أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka a wannan ƙasa mai tarin albarka, ƙasar Ghana kenan. Kamar yanzu yanda kuke gani na daga Ghana nake magana cikin ikon Allah. Kamar yadda kuka sani cewa bayyana gaskiya da kuma inkari ga munkari wajibi ne cikin addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Haka Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alkur'ani, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inu. Wanda dole ne mu isar da saƙon Allah idan muka ga wani ya fito da sunan ilimi ya yi wata magana wacce ta sauka daga layi, jama'a suna kallon cewa a matsayinsa na malami uwa da gaske ne, uwa dalili ne yasa ya faɗi haka, uwa faɗin Allah ne ko faɗin manzan Allah. To dole ne mu fito mu yi bayani kuma mu ba wa jama'a dama da su zo su kare. Wannan shine zai sa waɗanda ba su karatu ba ko waɗanda ba ɗalibai ba su fahimci inda gaskiya take, ko ɗaliban ilimi waɗanda suke da ido cikin addini su fahimci cewa zance kaza ba shi da dalili, zance kaza yana da dalili. Wato sha'ani na yin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sha'ani ne wanda masu yi ba su daina ba, haka kuma waɗanda ba sa yi su kuma bura su daina inkari a kansa ba. Wato su waɗanda suke yi za su yi ta cewa addinin musulunci ne, za su yi ta cewa imani ne, za su yi ta cewa akwai lada. Amma faɗinka haka ba shi sawa zancen ka ya zamanto daidai, ko hakan ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzansa ba. Haka kuma wa'insu a gefe ba shi hana cewa su ce ba addini ba ne, ba imani ba ne, ba san manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Iyakaci kawai masu sauraro su dubi wancan da ya ce ba addini ba ne mai wujjarsa, shi kuma wancan da ya ce addini ne mai wujjarsa. Wannan kawai shine unzur li zatil qawli la min qa'ilin alhaqqu maqbulun walau min jahilin. Kawai nahnu atba'ud dalil haisu ma mala namilu. Kawai dalili ake dubawa. Lafazin cewa ba addini ba ne baka cewa ai malam wane ya ce za a iya yin maulidi, don haka shi kenan malam wane ba shi ke tsara shari'ar Allah ba ko? Allah maɗaukacin sarki ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Shi yasa malamai suke da ƙa'ida suka ce aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha. Zantukan malamai ba wai su ne wujja ba, a ana duba me yasa malam wane ya ce abu kaza, amma ba wai malam wane dan ya ce abu kaza shikenan sai ya zamanto addini ba, sai ya zamanto ilimi. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa ya ce al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani, haddai izuwa ƙarshe. Ilimi shine Allah ya ce, annabi ya ce. Ba a riga malam masallaci a faɗi wani abu wanda ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzansa ba. Shi yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasuli. Ya ku waɗanda suka yi imani, kakku riga malam masallaci gaban Allah da manzansa. Shi yasa zaka ga hatta a cikin Hayatul Islam, wanda aƙida ne na asha'ira, farko ai an faɗi cewa me addini.
Aka ce addini huwa ma shara'ahu Allah, sai aka ce ala lisani nabihi. Addini shine abin da Allah ya shara'anta akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama. To da haka wannan wani ɗan tsokaci nake so na yi. Abin da yasa kaga na fito na wannan salo, saboda Sheikh mu bawa 'yan uwa dama, wanda abu ne na addini ake tattaunawa, babu rigima, babu cin mutunci, babu aibatawa, babu taɓa shakhsiyan mutum. Kawai me dalilin ka, me dalilina. Prof Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya shirye shi. Wannan shine addu'an mu kullum. Idan wani daga cikin malamai yayi wata magana, Sheikh, wacce take wannan magana muna ganin ba daidai ba ce, to tare da girmamawa za mu wa maganar tasa raddi ne, amma ba shi karan kansa shakhsiyarsa za mu taɓa ba. Wannan tarbiyya kenan na sunna da malamanmu suka bamu, kuma wannan shi ke nuna cewa lalle kana da abun faɗi, don mai abun faɗe baya faɗa. Kamar inda ka ji ana faɗa ana hayaniya, babu hujja ne. Amma inda akwai hujjar, ai idan ana kasuwa kai kaga kana ciniki ba za ka so ta watse ba. Yawa inda ka ji mutum yana a yi hayaniya, a yi kaza, ka a saurara, to wannan yana kan ɓata ne. Haka kuma kafirai suke. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fi la'allakum taghlibuna. Haka kisar Annabi Ibrahim da aka yi tattaunawa tsakaninsa da su mutanensa, da ya titsiye su ya ƙure su, me suka ce? Qalu harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'ilin. Amma shi mai abun faɗi a faɗi ne, ka kawo hujjarka na kata, babu zancen hayaniya ko zage-zage ko aibatawa. Da haka na zo ne nan kan wani magana na Prof Ibrahim Makari da ya yi, tare da girmama shi, amma wannan magana ta saba musulunci, ta saba wa addinin manzon Allah. Wannan magana a wajen malamai shi ake cewa tahakkum, shine alƙaulu bila dalilin, ka cika ƙoshi kawai ka faɗa abu, shine tahakkum. Wato babu dalili, ba aya, babu hadisi, sa'annan kuma babu wani dalili daga cikin adillatu shar'i da zaka iya kawowa ka ce da shi kai amfani. Wanda dai farko mu sani dole mu yi tahriru mahallin niza. Shi yasa wani zubin shek idan malamai haka zaka ga idan suna karatu cikin littattafai zaka ji an fara tahriru mahallin niza, saboda idan ba a yi tahriru mahallin niza ba sai a je a yi ta haka, sai ku je ku yi ta tafin makauniya. Shi wannan abin da kake so ka tabbatar shi ma so yake ya tabbatar. To amma idan ba ku yi tahriru mahallin niza ba sai ku yi ta tafi wannan, kai ka daki can shi ya daki can. Amma da za ku tsaya ku ware fagen dagar, shin a menene kuka yi ittifaki, a menene kuma kuka yi saɓani, da za ku yi haka ƙila ma ku fahimci ashe a'a abin da kake so ka tabbatar ni ma shi nake so in tabbatar. To farko tahrir mahallin niza, mu sani cewa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dole ne. Ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kaɗai, dukkanin annabawa san su wajibi ne. Dukkanin kai wanda Allah ya so san sa wajibi ne ƙarara. Wanda in muka duba cikin suratul baqara, ai Yahudawa sun ƙi mala'ika Jibrilu, sun ƙi mala'ika Jibrilu, amma sai Allah ya kiraye su da kafirai saboda wannan san wajibi ne, dole ne, imani ne. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala, sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Allah ya ce man kana aduwwan lillah, dukkanin wanda ya kasance maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa Jibrila, wannan shine zikirul khas ba'da al'am, kuma akan yi shi ne saboda nuna mahimmancin mai shi. Shi mala'ika Jibril yana daga cikin mala'ika, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, yana daga cikin mala'ikatullah, amma saboda shi na musamman ne yana da wani matsayi fiye da sauran, sai Allah ya keɓance shi, kamar yadda Allah ke faɗi cikin suratul Naba'i. Allah ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adhana lahu ar-rahman wa qala sawaba. Kaga ar-ruhu shine mala'ika Jibril.
Amma sai Allah ya ce yau mai yaqumu ruhu, sai ce wal mala'ikatu, shine dai yana daga cikin mala'ika. To haka ma a nan sai Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa. Sai kuma Allah ya ce wa Jibrila, da mala'ika Jibril, bayan yana daga cikin mala'ikun Allah ɗin, wa Mikala, sa'annan da Mika'il. Sai Allah ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafiri. Allah bai ce fa inna Allaha aduwwuhu ba, sai Allah ya ce fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Can amma Allah ce yi man kana aduwwan lillah, wanda ya kasance maƙiyin Allah. Bai ce a ƙarshe Allah ma maƙiyinsa ba ne, sai Allah ya ce Allah maƙiyin kafirai ne. Shi yasa wannan daga cikin dalalatul alfaz, kakan iya gano abu ko da a ce babu shi, siyaƙin yakan nuna meye cikin madmun shi na zancen, madlul na lafazin menene a ciki. Kaga da Allah ya tayi sai Allah ya ce Allah maƙiyin kafirai ne. Wa Allah yana so ya gaya mana dukkanin wanda ya ƙi mala'ika Jibril kafiri ne, dukkanin wanda ya ƙi Allah kafiri ne, dukkanin wanda ya ƙi manzannin Allah kafiri ne. Ina jin ayar akwai wa rusulihi, shine ban faɗi lafazin ba, ko man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi ko wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Kaga dukkanin wanda ya kasance maƙiyin manzannin Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin manzannin Allah, maƙiyin mala'ikun Allah, maƙiyin mala'ika Jibrilu, to lallai Allah maƙiyin kafirai ne. Wato duk wanda ya ƙi manzannin Allah kafiri ne. Kaga nan mahallin shahid shine wa rusulihi da kuma manzanninsa. To dan haka tahrir mahallin niza, san manzan Allah addini ne, san manzan Allah imani ne, san manzan Allah musulunci ne, san manzan Allah wajibi ne, dole ne sai mutum ya so manzan Allah. Shine sharaɗin ma mutum ya zamanto mumini. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'i. Ɗayanku ba zai yi imani ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya so ni sama da yanda yake son mahaifinsa. Wato da mutum zai so mahaifinsa ma, zai so manzan Allah kamar yanda yake son mahaifinsa, to wannan ba mumini ba ne. Da a ce shi yasa zaka ga a cikin suratul Baqara Allah sai ya ce waɗanda suke mushrikai, Allah ya ce kafirai ne, saboda suna haɗa son ababen bautansu, son waɗansu mutane, son waɗansu ababen bauta equal daidai da san Allah, sai Allah ya ce kafirai ne su. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, sai Allah ya ce yuhibbunahum ka hubbillah. Kaga wato saboda suna son su kamar yanda suke son Allah. Shi yasa san manzon Allah sai ka so shi sama da yanda kake son mahaifinka. In ka haɗa shi da yanda kake son mahaifinka, har yanzu ba mumini ba ne kai. Haka sai ka so shi sama da yanda kake son ɗanka. Idan ka so shi daidai da yanda kake son ɗanka, har yanzu kai ba mumini ba ne. Haka sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yanda kake son kowa cikin mutane, to sannan ka zamanto mumini. Shi yasa ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba, kaga ismul tafdil ne, hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya ce min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in, au kama qala rasul. To kaga wannan shi yasa san manzon Allah wajibi ne, tahrir mahallin niza dole ne, dole ne, sharadin imaninka ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi na fi son ka fiye da komai sai dai kawai raina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, ba haka ba ne ya Umar, har sai na kasance mafi soyuwa fiye da ranka. Haka kuma Sayyidina Umar ya faɗi, ya ce to ya ma'aikin Allah, ina son ka fiye da komai.
Kai ka fi soyuwa zuwa gare ni hatta ma ran nawa. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa al'ana ya Umar, a yanzu ne kake da imani, imanin ka ya cika ya Umar. To kaga san manzo Allah wajibi ne, dole ne. Shi yasa nace tahrir muhallin niza, dole ne ka so manzon Allah, dole ne, ba makawa, sharaɗin imani. Da haka saɓanin tsakanin Ahlus sunna da waɗanda ba su ba, ba wai akan san manzon Allah ba ne. Yawa, ba shine saɓanin ba. Saboda manzon Allah ya ce ba za a imanin ba sai ya kasance mafi soyuwa fiye da kowa, fiye da komai. Kaga da haka saɓanin ba wai akan san manzon Allah din ba ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikh Alfazazi a cikin Ishiriniya yake cewa huwal Mustafa al-mahbubu taba'an wa qurbatan taqaddasa zatan summa qabran wa turbatan. Yace huwal Mustafa shine abin zabi, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Yace al-mahbubu abun so, taba'an a ɗabi'a, wa qurbatan da kuma ibada. Kaga san manzo Allah ibada ne a wajen ka kai musulmi. Shi yasa zaka ga daga cikin kafirai, saboda dukkanin yanda sifa take ta mutum wanda in ka gan shi zaka ji yayi ma, kana sha'awarsa, to Allah ya tattara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan gaskiya ne yafi kowa gaskiya, mutane kuma suna son mai gaskiya. Idan amana ne yafi kowa amana, su suka sa masa ma al'amin saboda amanarsa. Haka zaka ga dukkanin idan jarumta ne ya fi kowa jarumta, mutane suna son mai jarumta. Idan haƙuri ne ya fi kowa haƙuri. Haka duk abubuwa Allah ya tattara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Hassan bin Sabit, ko kamar yadda ake cewa wannan ke cewa wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da haka san manzo Allah a ɗabi'a zaka ga har wanda ba musulmi ba zai ji yayi masa sallallahu alaihi wasallama. Haka to amma a matsayinka na musulmi san manzo Allah wajibi ne, imanin ne. To shi yasa duk wani abubuwa da suke faruwa muhallin niza ba wai a'a a san manzan Allah ɗin ne wani yake da musu ko cewa san manzan Allah ba tilas ba ne ko ba wajibi ba ne. Da haka a inda aka yi saɓani shine shin meye san manzan Allah ɗin? Shin kawai ni ne in ƙirƙiro wani abu sai in ce kaza shine san manzan Allah, ba aya ba hadisi, kawai na ci na ƙoshi, sai in ce duk wanda baya wannan abin shi baya san manzan Allah? To wannan abu 'yan bida'a suka ƙirƙiro abunsu, suka ƙago, suka sa a cikin addini, suka ce shine imani, suka ce kai shine san manzan Allah ɗin ma. Duk wanda bai ba kaga baya san manzan Allah. Kamar yadda yake malamai suke da ƙa'ida cewa al-hukm yaduru ma'a illati wujudan wa adama. Hukunci yana kewayawa ne tare da illarsa, ta yadda ake samun hukuncin ake rasa shi. Kamar yanzu a sa misali su ce maulidi shine san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan aka ga maulidi an ga san manzan Allah, idan ba a ga maulidi ba babu san manzan Allah, saboda hukuncin da aka ɗauka aka bashi shine san manzan Allah ɗin. To prof a matsayinsa na babban malami ya yi abin da ake ce masa tahakkum, shine alƙaulu bila dalilin, kawai ka cika ƙoshi gaba gaɗi ka faɗi abu. Da haka malam zaka danna mana mu ji abin da ya faɗi. Wato ta yanda zaka gane na wannan haka wallahi mutanen nan Allah dai ya sa mu dace. Akwai waɗanda suke kira ya salamu, na ga to amma gurin kiran nan na ji wani kiɗa ne yake shigowa, to ban san yanda za a yi ba ko akwai yanda za a katse, amma yanzu za mu fara sawa shi na prop ɗan fara danna mana wannan mu ji abin da zai faɗi. In ya faɗi sa'an nan sai mu ba shi amsa. Mu fara sa wannan da nan.
Wasallama. Duk wanda baya maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan domin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka Kayi maulidi. Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci a kaza, wannan fahimtan wasu ne. In ka ce baka yadda da wannan hanyar ba, ijtihadin.
To, akramkallahu, wannan kalmar da ya faɗi, duk wanda baya Maulidin Manzan Allah ba musulmi ba ne, haka ya ce. Inda a ce zai ce duk wanda baya son manzan Allah ba musulmi ba ne, wannan haka yake. Duk wanda baya son manzan Allah ba musulmi ba ne, wannan haka yake. Saboda muna da hujja, aya da hadisi. Ga ayar da na janyo, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa rusulihi ko wa Jibril wa mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirina.
0
Yan uwa masu kira su bari, insha Allah za a buɗe layi sosai, za a yi kira. Shi yasa ma za ka ga ban yi karatun mai wannan ba. An gane, ban yi karatun da tsayi ba saboda za mu bari a yi ta kira. Duk mai dalili muna nan ya kawo. To kaga haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Da to kaga da cewa yi duk wanda baya son manzon Allah ba musulmi ba ne, shikenan. Wannan haka Allah ya faɗi, haka manzon Allah ya faɗi. To amma sai ya ce wai duk wanda baya Maulidin Manzon Allah. Farko a nan prop a matsayinsa na wanda ke cewa shi malamin usulul fiqh ne, ko yanda muke gani, akwai idan za ka yi magana ana duba lugha. Idan za ka yi magana, wannan yana da kyau, haƙiƙar abin da ka faɗi. Shi yasa malamai waɗanda suke cewa duk da yake an samu saɓani na wannan, duk da dai da yake an samu saɓani gurin malamai, haka za ka ga akwai ya salamu, ina ganin yadda zami.
0.
Assalamu alaikum. Yau wato mu katse, in dai ba haka aka yi ba. Kaga wannan magana, saboda idan mutum ya yi magana a ƙa'ida ta shari'a, akan duba da wani harshe ya yi, da wani yare ya yi. Akwai yaren musulunci, akwai yare na al'ada, sa'an nan akwai yare wanda yake haka na lugha ne, yare. Shi yasa suka karkasa: akwai alhaƙiƙatu shar'iyya, akwai alhaƙiƙatul urfiyya, akwai alhaƙiƙatul lughawiyya. Wanda in mutum ya furta faɗin maulidi da ya ce maulidi, wanda baya maulidi, wannan maulidi sai mu duba mu ga shin yana daga cikin haƙiƙatu shar'iyya, kalma ce ta shari'a da yake nan. To in kalma ce ta shari'a, don haka shi yanzu haka ya ƙago ne, ya ce duk wanda baya maulidi, sai kuma ya ce ba musulmi ba ne. To shin kalmar maulidi, shin a urf na waɗanda suke maulidin, idan wane ya ce zan yi maulidi, shin me yake yi a urfi wanda yake magana? Saboda a cikin me yake magana? Saboda shi maulidin ba haƙiƙatu shar'iyya ba ne, dan ba yare ba ne na shari'a da za a ce a'a maulidi a shari'a ya ake maulidi. Amma a urf, a al'adance, idan aka ce zan yi maulidi, malam shin shek, me ake nufi da zan yi maulidi?
Nufin da za a yi maulidi.
Eh. Eh.
Maulidi ainihin ba shari ba, wannan maulidi taro, a taro, a kitin abinci, a tare, a kaza, shine maulidin da muka sani gaskiya.
Yawa shine a taru, ko a zo a taru kila da daddare a yi a wannan, ko a zauna ana faɗin tarihi, ana kaza. Yawa shine maulidi. Yawa, to kaga a urf, shi yasa na ce a matsayin prop na malamin usulul fiqh da ya ce duk wanda baya maulidi, dan zaka ji yayi dabara, ai sai ya ce saboda maulidi shine kaza, wai saboda maulidi shine kaga wannan abin shi ya bashi, shi ya bashi. Dan hatta a wajen waɗanda suke maulidi, in suka ce zan yi maulidi, suna nufin zan zo in yi taro na gayyato jama'a, a sa kujeru, a yi kaza, shine a urf.
Taro, juma'a, a dafa abinci a ci.
Yawwa, hatta kuma su malamai waɗanda suke magana cikin malamai suke nuna halaccin za a iya yin maulidin a fahimtar su, su ma ba wai suna nufin kawai kai munna ba ne ko ka, a'a, suna nufin su ma cewa ka zauna ka gayyato jama'a, kila idan watan Rabi'u Awwal ya faru za a yi kaza, ka yi kaza, su ma a wajensu.
Da haka yanzu Prof ya ce ai maulidi shine wannan abu, shi ya kawo shi, shi ya faɗi, ba malamin da ya faɗi. Sannan kuma ya saba wa al'adance idan aka ce za mu maulidi shine za mu zo mu sa wannan kaga. Shi yasa sai ya ƙago abun, bayan ya ƙago abun kuma sai ya ce wai maulidi shine kaza, saboda maulidi shine kaza, kuma ya ce duk wanda baya maulidi yawwa ba musulmi ba ne, wai saboda maulidi shine kaga.
Ba musulmi ba ne.
Wannan shi ya ce maulidi shine kaza, shine kaza, amma malamai ba su faɗi ba. Sannan kuma ya saba urf. A al'adance in na ce zan yi maulidi, Prof, abin da ake nufi ka sani. In na ce zan yi maulidi, kowa jama'a sun san cewa shine zan zo in sa kujeru, kila na yi da daddare, kila da safe zan yi, kila na yi mata da maza, kila wannan shi ake nufi maulidi. Da haka kawai yanzu za mu ɗauka Prof cewa kana nufin duk wanda bai yi wannan taro da kuke ba kawai, saboda shine maulidi a urf. Shi yasa na ce akwai alhaƙiƙatu shar'iyya, akwai alhaƙiƙatul urfiyya, sa'an nan akwai alhaƙiƙatul lughawiyya. Idan malaman lugha suka ce kaza, me suke nufi? Idan shari'a ta ce kaza, me shari'a take nufi? Idan haka a urf, a ɗabi'ance ko a al'ada a gari kaza, za ka ga haka, ko da a ce haka kuma kuna da wannan abu, za ka ga wannan a urf idan ka ce kaza kaza ne.
Gaskiya. Kaza ne.
Kamar yanzu a sa misali alhaƙiƙatu shar'iyya, kifi Allah ya kiraye shi da laham ko lahaman tariya, kifi kenan. Amma yanzu kai a urf naka in ka ce nama ba a hararo kifi. Yawwa, ba a hararo kifi.
Naman shanu ko naman rago ko naman rago ko naman.
Yawwa, ko naman shanu ko naman kaga kenan abin da ake nufi kenan a urf.
Gaskiya.
Shi yasa malamai suke da saɓani. Haka kuma a yanzu in aka ce shimfiɗa, kai abin da kake nufi da shimfiɗa ko da duma ko tabarma ko to, amma ƙasa wannan alhaƙiƙatu shar'iyya Allah ya kiraye ta da firash, shimfiɗa.
Duma ko tabarma. Shimfiɗa, gaskiya.
Haka Allah maɗaukacin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu, Allah maɗaukacin sarki ya faɗa cikin suratul baqara, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firashan. Haka Allah ya ambace ta.
Gaskiya.
To kaga akwai alhaqiqatu shar'iyya, akwai alhaqiqatu urfiyya. Da haka Prof a urfin da shi ya ce maulidi, akwai urfi na in aka ce maulidi masu yin maulidin akwai abin da suke nufi.
Gaskiya.
Da haka Prof kawai ya zo ya yi wai saboda maulidi shine kaza shine ka, wannan abu falsafa ce tasa. Kuma mu da ya yi magana ga mu haka za mu ɗauka a urfin su masu yin maulidi shine in baka zauna ka yi taro ka zo ka gayyato jama'a ba, kai ba musulmi ba ne. Amma na yanda ya faɗi kwaskwari ma yayi, wai na wannan sai an yi kaza, wannan ijtihadi ne ko kaza kaza.
Nufin wasu ne.
Yawwa, to kaga wannan kalmar cewa ba musulmi ba ne, wannan kalmar muna so mu ji dalili ta yaya mutum ya zamanto ba musulmi ba. Saboda kafirtawa haƙƙin Allah ne da manzansa. Shi yasa malamai suke cewa at-takfir haqqun lillahi ta'ala fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a al-muslimuna ala takfirihi. Kafirtawa haƙƙin Allah ne, ba wani ne kawai zai zo ya ci ya ƙoshi kawai ya ce duk wanda bai yi kaza ba kafiri ne. A'a, haƙƙin Allah ne, saboda musuluncin na Allah ne. Haka fitarwa daga cikin musuluncin haƙƙin Allah ne. Allah ne zai ce to ga in kai abubuwa kaza da kaza ka yi musulunci, saboda haka in ba kai abu kaza da abu kaza ba ka fita. Amma ba furof ba ne zai faɗi. Shi yasa wannan magana kuskure ce, kuskure ce kwata-kwata, kuma ba ta da dalili alkur'ani ko hadisi. Da haka wannan amsar da za mu ba Prof kenan. Muna buƙatar dan nasa akwai waɗanda suke ko mabiyansa ko ɗalibansa duk su fito su ba mu amsa. Wannan kalmar ina ta samo asali, wannan abu da ya faɗi ina dalilinsa, ko shi ya fito ya yi mana bayani. Shi yasa wannan kawai shi ne. Da haka wannan shine amsar da za mu bashi, sai dai mu ƙara danna wani ya yi bayani, za mu ji.
Shi yasa na sha faɗa wa mutane, wasu ba su son su ji na faɗa, amma gaskiya ne.
Ok.
Dole in dai mutum musulmi ne yayi maulidin manzon Allah.
Allah maɗaukakin sarki sarki samu zace. To ina ganin wannan ayi mun sa irinsa, ina ganin mu sa ɗaya.
Shi yasa na sha faɗa wa mutane, wasu ba su son su ji na faɗa, amma gaskiya ne. Dole in dai mutum musulmi ne yayi maulidin manzon Allah.
Dole ne. In dai kana da'awar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to dole idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo, to dole ka yi murna. Idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo ko ta kewayo, mutum ya ji baya murna, to wallahi tallahi ya binciki kanshi a can ƙarƙashin su Abu Lahabi, a ƙasan su ba ma a matsayin su ba, a ƙasan su ba a matsayin su ba, don su Abu Lahabi aƙalla sun yi a ranar.
To kaga dai wannan har yanzu wallahi wani zubin wa'annan ka ji babban malami yana faɗan abubuwa, ko da yake gaskiya ne al'umma ne ba sa karatu. Duk wannan dalili rashin karatu wa al'umma da suke shi yasa idan jama'a suka fahimci cewa in na faɗi abu kaza jama'a za su yadda saboda ba ɗaliban ilimi, sai in zauna in ci in ƙoshi kawai. Ko idan aka bani wani matsayi aka yi taƙadisi na a cikin al'umma sai na ga kai aini kawai zan faɗi komai. Amma wani abin da mutum zai zo ka tsare shi kai da shi kai ɗalibin ilimi, wallahi sai ya janye wannan kalmar, zai janye ta saboda ba shi da dalili a kanta, kawai zai ce kuskure. To amma su fito suna jin nauyi su fito su ce a abu kaza da muka yi kuskure muka yi.
Ba bai ba.
Kaga wannan abu da ya faɗi ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzansa ba. Sa'an nan abin da yake ƙara ban mamaki, kai yanzu a matsayinka na musulmi munnar da haihuwan manzan Allah da aiko manzan Allah sai a wancan shi wata, sai a wancan shi wata za kai za ka yi shi. Ai kai a matsayinka kai na musulmi kullum so ake kakkamanta da manzan Allah. Wani abu da suke yana bakanta mu, su ce wai tunawa da ranar da aka haifi manzan Allah. Ai manzan Allah in dai ka ɗauke shi da kima bai kamata ma ka manta shi ba, ballantana ka tuna.
Ka manta da shi, ka tunasar da shi.
In ka ji an ce tunawa to an manta kenan.
An manta ne.
Kai da Allah ya yi ka dan kai masa bauta, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wanda in sallah za ka yi dole ba za ka manta ai da manzo Allah ba. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan hajji za ka yi, khudu anni manasikakum. Duk abu da za ka yi na rayuwa kai ba ka manta da manzon Allah sallama. In dai a ce haka ne, to ai musulmi tunda yana alfahari da musulunci, yana munna da Allah ya yi shi musulmi, to musuluncin nan fa manzo Allah ne ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. To kaga in dai mutum zai yi munna da alqur'ani da musulunci, ai yana munna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya zo da alqur'ani, shi ya zo da musulunci. To amma wai cewa wai sai wani wata ya kama, shi yasa Allah dai ya shirye ku in masu shiryuwa ne. Shi yasa malam wannan amsar da za mu bashi kenan. Akwai wani bayani da yayi wannan, za mu ji wannan,
Amma sai muka sami mujtahidi irin Imam ko mujtahidi irin Ibn Hajar al-Asqalani, ko kafin irin Imam
za ka ji. Eh, yayi wani abin nan
Land.
ko mujtahidi irin wanda aka
Portrait. Scroll shot. Scroll shot.
Abu Shama,
yawa yayi
Landscape. AI.
sai ce
Portrait.
zai afuwan
02422053554.
afuwan yana da wani abu ne haka in yawa wayanda suke kira, yawa wayanda suke kira da Allah su ɗan yi haƙuri, ba zai ɗauka ba.
hujja hadisi kaza, shi ke nan matsalar jawazat kan fara. Aƙalla ba za a jingina mata ɓata ba, za ta iya zama ba da kuskure, za ta iya zama kuskure, amma ba maganar ɓata.
Scroll shot. Unlabeled button.
In dai
AI gallery.
ya tafi zuwa ga wannan matsala, to duk wanda ya riƙe wannan shine manista.
Tana wani abu ne in ta
Unlabeled button. Double tap to activate. Labels available. Use swipe up then right to view.
ku yi haƙuri da Allah, insha Allah za mu buɗe yanzu, insha Allah za mu buɗe zai yi. Shi yasa to wannan abin da ke faruwa kenan. Shi yasa wani zubin haka sai ka ga mutane sun ƙirƙiro abu su zo su faɗi wannan abu da prof ya faɗi babu hujja, babu dalili, ba hadisi, aya ko alƙur'ani. Kuma haka wayanda suke kira da Allah su ɗan yi haƙuri, musamman saboda muna so ne
Masu kira su daina kaɗan.
Dai ba haka aka yi ba, ba zai yi ba. Za mu gani. Ok, ya mutu amma. To wannan shine abin da yake faruwa. Wannan abu da prof ya faɗi kuskure ne. Babu malamin da ya zo ya faɗi, babu aya ko hadisi da ta faɗi haka. To irin wannan ne muke samun matsala da su waɗanda muka saba da su malam. Sai kaga mutum ya ƙirƙiro abu kuma ya bashi hukunci. Kai in kace ba addini ba ne ko kace baka yadda ba, sai ya ringa zargin ka, wanda ba Allah ne ya zarge ka ba, ba manzan Allah ne ya zarge ka ba, kawai shi ya zarge ka. Ya ƙirƙiro abu, in baka yadda ba sai ya ce ma kaza. To asalin wannan ta nan za a gano waɗanda suke kafirta al'umman musulmi. Prof yana so ya ce duk wanda baya maulidin kafiri ne. Masu kira ta nan da Allah, ko da yake ba matsala ba, shi zai wannan da kansa. Masu kira da Allah su yi haƙuri.
Ya ne kunna.
Eh, san ba zai ba, sai an danna nan. Sai an danna nan. So nake ya kawo. In ya kawo, idan muka ci sa'a zai yi. To wannan shine, da haka wannan shine karatun kawai da zami, kuma shi yasa na buɗe saboda duk wanda zai bugu. Ai abu ne ake yi na dalili. Kawai in kana da dalili zo ka kawo.
Ya hankuri, an dan samu wani matsala kaɗan.
Eh, kuɗin yaƙuri da Allah. Daman takan ɗanyi aka kuma da yake Allah ya haka. To ban sani ba, ba daban mutane, ba don mutane yawa yayi. Ɗauko to yanzu kowa zai iya kira. Kowa zai iya kira yanzu. Duk wanda yake da ta cewa ya zo ya kira, kowa zai iya kira yanzu. To amma kamar yadda kuka sani cewa kawai wannan magana wa ya faɗe ta, wani malami ne ciki, hatta waɗanda suke da cewa waɗanda suke kira ta can da Allah su daina kira ta can. Tsaya mu gani, zan sa number, ga number a ƙasa. Yaya wannan number take wacce ake kira da ita?
0 0.
Da Allah waɗanda suke kira ta nan, ba ta nan za a yi kira ba, za a yi kira.
Ba mu sa wannan number ba tuku ko?
E, number da za a yi kira shi yasa suke ta kiran can. Amma in ya zamanto cewa mun sa musu number a nan, number ma tana jikin karatun. Yawa, kaga wajen? To ka gan shi a nan. To ga number.